In ka ɗauko ka sa su a ma'aunin shari'a, arna ne ma fa, ba maganan musulunci ake ba ko waliyi. To wai kuma wai su ne wai aka samu inkisarin abubuwa. Yanzu maganganun Shehu Ibrahim, ai za ku ga yanzu da Allah duk karatuttukan da muke a nan gurin, wayannan wanda suke ganin za su iya kare ɗariƙar asaha ta social media, ba suna nan ba? Kun taɓa ganin wani ya yi ganganci ya ce bari ya ɗauki wani karatu da muka yi a nan gurin wanda muke ɗauko littattafansu ya ce bari ya raddi abin da muka faɗa ba daidai ba ne? Ai ba wai ba sa gani ba ne, suna gani. Karatun ne bai taɓa musu wallahi. In suna taɓawa, sun san inda suke taɓawa. An zo an ce shehin ka ga abin da ya faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza. Eh, yanzu kwanan bagwa yar gidan Shehu Ibrahim ya ta fito ba, tana cewa wai ana cewa shehi yana cewa kaza, to in ai kaza ne, ashe ma a nan Nijar take. Wai ana cewa shehi yana cewa kaza, can inda muka so zuwa ina ne ko Cota ne ko? To Cota kun zo kun ce kun so ku je, da sun kama ku da kun gane kulan kwana. Ka gani? Wai tana cewa kaza, na ce ɗayan biyu, ko dai ta jahilci abin da babanta ya rubuta, ko ita ma ɓoye sirri take da babanta ya ce ta rubuta ya ɓoye. Wallahi suna rufa rufa. Ɗayan biyu. Na ce ya za a yi babanki ya rubuta ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatu, rubutun hannuna arziki ne ga talikan duniya, falam yashqa yawman marra ani wa khati, ya ce da ɗaya wanda ya ganni ya ga rubutun hannuna ba zai taɓa zama matsiyaci a lahira ba. Sannan wayannan su fito su taɓar gada, kuma ki ce babanki ya barranta da abin. Ya babanki zai fito ya ce tarani muradan la muridan wa innani, gobe alkiyama za a ganni kowa ni yake da buƙata a gurina, ni ban da buƙata a gurin kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu, mulkin mai za alkiyama da sarrafa abin da za a yi yana hannuna, kuma ki ce wai babanki ya kuɓuta daga wannan bannan. Saboda haka in kina so mu nuna miki, in baki karanta ba a tafsirin babanki, sai mu nuna miki sama da guri 20 inda babanki ya yi da'awar aƙidar kuwa Allah ne. Tunda ke yashi ce, ta yi ba mamaki kin fi kowa sanin abin da ya rubuta. Sai ki zo muna miki tambaya mu ce to nan gurin babanki ya ce kaza. Ɗayan biyu, ko kin iya karatu ko baki iya ba. In kin iya karatu to ki mana bayani. In ko baki iya karatu ba, to na kasu ne gare ki, kina yar gidan shehi, ko baki iya wa ba, baki iya karatu ba. A to a ai shikenan.
Lokacin da muka je ta ce koyi karatu.
Ta ce me?
Wai ku ne kuke shan wahalan karatu.
To haka suke cewa, ka san su akwai wani abu ɗayu yanzu nan sai a naɗe abin shikenan. Wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai taɓa kusanta bi shay'in da wani ahabba ilayya, wanda yake mafi soyuwa gare ni, bin maftaratuhu alaihi, cikin abin da na farlanta gare shi. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Alhadis. Akwai ruwaya da na ta tambaya, na ce Shehu Ibrahim Inyass ya kawo ta cikin tafsirin shi ƙarƙashin qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya kawo, sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntuhu, idan na so bawa to na zama shi. Sai na ce wannan ruwayar muna buƙatar dala su kawo mana ita a littafin hadisi, ina ta zo? Duk na cikin abin da su dan anta suka ɗauka suka ce ana zama Allah. Wannan duk ka je ka bincika littattafan hadisi, na rantse da Allah ko a ruwayoyi na ƙarya babu ruwaya. Amma sai ga ta a littafin Jawahirul Ma'ani, ga ta a littafin su Ibrahim Yas, akwai a Kashiful Ilbas, akwai a Jawahirul Rasail da ina. Wannan ruwayar na fa'ida ahbabtuhu kuntuhu, in na so bawa na zama shi, haka ake faɗa. Saboda haka mu muna son waliyai, duk mutumin da yake masoyin Allah ne muna son su. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim, kuma ba nadi ake ba, alladina amanu. Shi yasa Sheikhul Islam ne Taymiyya ya ce man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. In dai kana da imani, kana jin tsoron Allah, to kai waliyin Allah ne. To gwargwadon kusancin ka ga Allah wajen imani ta kan gwargwadon wulayarka. Shi yasa sahabbai lokacin da suka fi kowa ƙololuwar imani, dole shi yasa suka fi kowa zama martaba ta ɗaya wajen zama waliyan Allah, in ka cire annabawa. To wannan kenan. To kun ga a nan gurin tawassulin da malam ya kawo, ya kawo tawassuli da ya ƙunshi abu guda biyu a dunkule: tawassuli ta hanyar imani da aiki mai kyau, Sannan a sai tawassuli da sunayen Allah da kuma sifofin Allah. Sannan sai at-tawassul bi du'a'il ahya'is salihina, sai tawassuli da addu'ar rayayyu mutanen kirki, li ghairihim, ga wasunsu. Ka an yatluba al-abdu min muslimin salihin hayyin taqi, kaman mutul bawa inema daga musulmi mutumin kirki rayayye mai tsoron Allah addu'a as-salih, ya nemi addu'a ta kirki, lima yahummuhu min umurid dunya, saboda wani amu wanda yake da muhimmanci a wajensa akan al'amarin duniya, wal akhirah, da kuma na lahira. Kama kana sahabatu ridwanullah radiyallahu anhum yatlubuna ad-du'a min ar-rasul idza kana hayyan, ya kaman yadda mai iz kana hayyan, lokacin da yake da rai, kaga suna zuwa. To dukkan hadisan da za su kawo bai fita daga ɗayan huɗu: ko su kawo hadisin da yana magana akan tawassuli akan addu'a, ko tawassuli akan aiki mai kyau, ko tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah, ko kuma su kawo hadisan da yake na ƙarya ne ba su inganta ba. To sai su cakuɗa al'amura, wanda in lokaci ya yi za mu ba da misali daga ciki. Sai ya ce iz kana hayyan lakinnahu lamma mata, yayin da annabi ya rasu, walahiqa bir rafiqil a'la, annabi ya risku ayari waɗanda suke mafi ɗaukaka, lam yakunu yatlubuna zalika, ba su kasance suna neman wannan ba. Wa khasatan fi shada'id wal qahti, musamman lokacin da za a shiga cikin tsanani da fari. Fa an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu kana, yake cewa ya kasance idan qahatu, idan suka shiga fari, istasqa bil Abbas bin Abdul Muttalib. Yanzu da Allah nan gurin, annabi idan yana da rai, dan ya mutu darajar annabi ta ragu? Eh, to inda daraja ce ke sa a yi tawassuli, da Allah menene dalilin da zai sa a bar annabi a dawo kan Abbas? Kuna gane kuwa? Saboda ai an ittifaki cewa manzon Allah ko ya bar duniya darajar sa bata ragu ba ko? Ya za a yi a saki wanda yake shine mafi daraja a dawo wajen wanda yake bai kai darajar wancan ba, in dan da ana yi ne tawassuli da daraja? Shi yasa malamai suka ce a nan gurin akwai abin da yake mahazub ne aka shafe shi, shine idza kana qahatu istasqa bi du'a'il Abbas bin Abdul Muttalib. Idan suka shiga fari suna neman a shayar da su ruwa da addu'ar Abdullahi, da addu'ar Abbas baban manzon Allah. Lokacin da annabi yake dare, hadisin zai nuna maka idan sun je gurin annabi suna cewa ne Allah kai mana ruwa dan annabi, ko suna neman addu'a annabi ya musu ne? A duba hadisin za mu gani. Kun san na daga cikin matsalar bid'a, ko hatta a addinin ka sai ta cutar da kai. Na daga cikin matsalar bid'a, ku duba ku gani, wallahi mutum ko dakta ne a cikin su ko profesa ne, da ya zo yana wata magana, saboda illar bid'a yana fara zaka gane wawa ne wallahi. Ko ba kwa gani? Wallahi saboda illar bid'a, saboda ya sha bid'a ya koshi, ta cuta mai, ba wai a lahira ba, har a lamarin shi na duniya. Akwai maganar da yayi ta, wallahi sai kaga a ai ku wallahi ina mamaki yanzu kamar wane aka yi wannan magana. Saboda ka gane ba magana ba ce ta ilimi, yanzu magana ce ta wawanci kawai. To shine yake cewa faqala, sai ya ce Allahumma inna kunna natawassalu bi nabiyyika, Allah mun kasance muna tawassuli da addu'ar annabinka, fatasqina, sai ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka, yanzu muna tawassuli zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da addu'ar ammin annabinmu, fasqina, to ka shayar da mu. Qala, sai ya ce fa yasquna, sai a shayar da mu. Wa hadha fahamun daqiqun min as-sahaba, wannan fahimta ce mai zurfi daga sahabbai radiyallahu anhum. Faqad taraku at-tawassula, sun bar tawassuli bin nabi, kaga da addu'ar annabi ko, ba'da mautihi, bayan annabi, ila tawassuli, zuwa ga tawassuli bi ammihi al-Abbas, da addu'ar dan uwan mahaifinsa wa huwa tawassulu bi du'a'il Abbas wa laysa bi zatil Abbas. Da suka zo ai ba cewa suka yi dan Abbas ba, dole sai ka kaddara haka. Da tawassuli ne da zati, ya halatta a saki zatin annabi a dawo zatin Abbas?
Bai halatta ba. Radiyallahu anhu. To wannan yana cikin abin da suke murɗewa wajen abin da ya shafi waɗannan hadisan, wajen ba su irin waɗannan ma'anonin, su murɗe su, su nuna cewa ai gashi nan. To duk kuma wanda ka takure, in ka takure shi, zai faɗa maka cewa waɗannan hadisan sun zo a wannan babin ne. To shi yasa a nan ne sai nau'in tawassuli na uku da malam ya kawo, wanda za ku ga wannan ɓangaren ya ƙunshi tawassuli guda biyu: tawassuli ta hanyar imani da aiki mai kyau, wannan ya halatta ko? Sannan tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah, wannan ya halatta ko? Sannan sai tawassuli da addu'ar mutumin kirki. Yanzu abin da suke zuwa su ce annabi ya musu addu'a kenan, tawassuli suke yi da me? Da addu'ar manzon Allah. Ba zuwa suke yi ba su yi tawassuli da me? Da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan yana daga ciki. To don haka a wayannan su ne nau'in tawassuli guda uku. Shi yasa aina daga cikin nau'in tawassuli ta ɓangaren sunayen Allah da sifofinsa, idan ka karanta Ƙur'ani ka tashi, ya halatta kai tawassuli da shi ko bai halatta ba? Ya halatta, saboda hadisin da ya zo cikin Sunan Ibn Majah ko Sunan Tirmidhi, hadisin Imran bin Husaini, cewa annahu marra ala qari'in yaqra'u, ya wuce ta wajen wani mai karatu yana karanta Qur'ani, thumma sa'ala, sannan sai ya roki Allah ko sai ya roki mutane bayan ya gama karanta Qur'ani, fastarja'a, sai istirja'i, thumma qala, sannan sai ya ce: sami'tu Rasulullahi, ni dai na ji manzon Allah yana cewa, man qara alqur'ana falyas'al Allah bihi, wanda ya karanta Qur'ani ya roki Allah da shi, fa innahu sayaji'u aqwamin yaqra'una alqur'ana. Dama annabi ya ce wasu mutane za su karanta alqur'ani, yas'aluna bihi nasa, suna roƙon mutane da wannan ainihin wato alqur'ani din. To wayannan hadisan da za ku ga cewa malamai suke kawowa na cikin abin da zai taimaka ma ɗalibi wajen fahimtar hadisi. Sai ka koma ka ga wani babi malamai suke buɗe masa. Yanzu na daga ciki irin waɗannan hadisan da suke kawowa na maganan kissar Abbas ɗin nan, cewa gashi an zo wajen shi an yi tawassuli, sai suka ce da zati, mu kuma muka ce da addu'a shi. Abin da ke nuna da addu'a ne ba da zati ba, ai zatin annabi ya fi zatin Abbas daraja. Ya aka yi aka saki zatin annabi aka dawo zatin Abbas? Da ana yi ne da zati, ai har annabi ya koma zuwa ga Allah zatinsa yana da wa. Bai halatta ba a saki zatin annabi a dawo zatin Abbas. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu manista ajara ajiran fataraka al-ajiru ajarahu fa amila fihi al-musta'jiru fazada aw man amila fi mali ghairihi fastafdala. Wannan kenan. To an ka bibiya zaka ga malamai suna kawo shi a babin da yake da abin nan. A cikin sako wanda na ga ya kawo hadisin in talaka salasatu nafar mimman kana qablakum, hadisin mutane guda uku da ke cikin Riyadu Salih da suka shiga kogo ya rufe. Dan Allah, hadisin me yake nuna? Tawassuli yake da aiki mai kyau ko? Saboda kowannen su da dutsen ya zo ya rufe, ai sun ce ba yadda za a yi mu fita, sai dai kowa in yana da aikin da ya ma Allah mai kyau roki Allah da shi ko? Kowannen su ya faɗa aikin da ya ma Allah, ya roki Allah da ainihin wato shi. Kaga abin da yake nunawa kenan. To wannan hadisin da suka kawo yanzu a nan gurin, al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu du'a fil istisqa'i, babin da ke magana akan shayarwa, sannan da kuma babu fil istisqa'i fil khutbatil juma'ati ghayr mustaqbil al-qibla. Ya kawo hadisi na 1014. Wannan hadisin daga wa muka ce ya zo? A'a, fa an Anas bin Malik. To shi ma wancan ruwayar Anas dan Maliku ne. Anas dan Maliku cewa anna rajulan dakhala al-masjid yawm juma'atin, wani mutum ya shigo masallaci ranar Juma'a, min babi kana nahwa daril qada, ta ƙofar da ake ce masa Darul Qada, wa Rasulullahi qa'imun yaktubu, ko da ya shigo annabi yana tsaye akan munbari yana khutuba. Fastaqbala Rasulullahi qa'iman, sai mutumin yana tsaye sai ya fuskanci annabi haka. Thumma qala, sannan sai ya ce: ya Rasulullahi, halakatil amwal, dukiya ta halaka, wanqata'atis subulu, hanyoyi sun yanyanke. Dan Allah ku duba lafazin hadisin. Yanzu an rasa ruwa, mutumin ya shigo masallaci, annabi yana huɗu ba, Da ya zo cewa ya Rasulullah, tunda an shiga matsala, Allah ka yi mana abu dan kai. Hadisin sai ya ce mutumin sai ya ce wa Annabi, fada'ullaha yugisana. Yanzu me ya nema wajen Annabi? Addu'a. Kun ga shine at-tawassul ne bi du'a rajulin me sai ya ce fada'ullaha yugisana, ka roƙan mana Allah ya shayar da mu ruwa tunda an rasa. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadayhi, abin da ke nuna addu'a ya nema, sai Annabi ya daga hannunsa. Sun maƙala, sannan sai ce Allahumma a gisna, Allahumma a gisna. Yanzu mai Annabi yayi? Addu'a yi. Haka suke bi suna hargitsa hadisan. So ya ce Allahumma a gisna. Ƙala Anas, Anas ya ce wallahi ma nara fi sama'i min sahabin wala qaza'a wa ma bainana sal'in min baitin wala darin. Ƙala ya ce fa tala'at min wara'ihi sahabatun mislu tursi, falamma tawassatat as-sama'u intajara thumma amtarat, fa wallahi fala wallahi ma ra'ayna ash-shamsa sittan. Da Annabi ya addu'a aka dinga yin ruwa sai da aka yi kwana 6 ba a ga rana ba. Thumma dakala rajulun min dalika al-bab fil juma'ati, sannan mutum wani ya sake shigowa ta wannan ƙofar, ya zo ya samu Annabi yana kuɗuba a tsaye. Faƙala ya ce ya Rasulullahi, halakatil amwalu, dukiya ta halaka, yanzu ruwa kuma yayi yawa, wanqata'atis subulu, fad'ullaha yumsikaha anna, to ka roki Allah ya riƙe ruwan yanzu akan mu. Dan Allah, da saukar da ruwan da riƙe ruwan, ya ce ne Allah ka yi su dan Annabi, ko ya ce Annabi addu'a ne? Ta shine fa rigima da ake tsakanin su da Ahlus Sunna. Idan ka fahimci wannan hadisin, wannan mutumin da ya zo wajen Annabi ya zo ya ce ne Annabi na zo wajen ka dan darajar da kake da shi a gurin Allah, ko ya nemi Annabi addu'a ne? To shi zai fassara maka hadisin Abbas cewa Allahumma ko kana idza qahatu istasqa bil Abbas bin Abdul Muttalib fa qala inna kunna natawassalu bi nabiyina. Yanzu wannan mutumin da ya zo, tawassulin da ya da Annabi da zatin sai ko da addu'ar manzon Allah? Da addu'ar manzon Allah ya. To haka yan bid'an nan suke bi suke hargitsa addini. Kuma daga ƙarshe in an gama, dama a ce tun rigimar farko an batta cewa annabin ake nufi da sauƙi. A'a, da an yadda cewa eh to shikenan,